Barka da zuwa tashar tsakar gida. Masu sata shafi sun dira kan Jamila Nagudu da Murtala Bulo. An kama ɗan luwaɗi da azumi. Sojoji sun kama 'yan Boko Haram a Kano. Masu datsa shafi a dandalin Instagram na ci gaba da cin kasuwarsu a shafukan jaruman Kannywood, musamman masu kusanci da jarumi Adam A. Zango. Tun bayan da aka fara rufe shafin jarumin, aka rufe na babban na hannun damansa Saifullahi Zabzu. Aka ƙara rufe sabon shafin da ya buɗe bayan an rufe na Ummi Rahab tun da fari. Ana cikin wannan jimami da tunanin masu rufe shafin makusantan Adam A. Zango kawai suke tabawa. Sai rana tsaka aka ji an rufe na jaruma Jamila Nagudu. To a jiya kuma ɗaya makusancin na Adam A. Zango na gaba-gaba, Murtala Buloko ne ya waye gari da ganin ana shirin yi masa kutse cikin shafinsa. Inda dandalin na Instagram suka aiko masa da saƙon cewa wani ya samu shiga cikin shafin nasa ta yanar gizo da waya ƙirar Tecno LB8A, wanda kuma bashi da masaniya kan hakan. Take jarumi ya ɗauki matakin gaggawa, kana ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin ya zo kaina. Me muka tare muku kuke so sai an daina ganin mu a Instagram? Wai duniya ina zaki da mu? Wannan zamani da muke ciki ba don albarkacin Muhammadu Rasulullahi ba, da tana an daɗe da kife duniyar saboda ƙazaman laifukan da ake aikatawa a duniyar nan. A nan wani matashin yaro ne ɗan luwaɗi, sati ɗaya da ya gabata aka kama shi ya danne wani ƙaramin yaro a unguwarsa ta Kobi da ke cikin Bauchi, ya masa luwaɗi da ƙarfin tsiya. Bayan yaron ya dawo daga sallar asuba da azumi a bakinsa ya masa wannan ɗanyen aiki.
Kuma Ladan, me tsakaninka ya abin da ya faru tsakaninka da wannan yaron? Khalifa ne ko waye? Me sunan shi?
Khalifa.
To me abin da ya faru tsakaninku?
Milare matsa ta gurin kar ka shiga cikin.
Eh?
Na shi, na masa luwaɗi.
Ka buɗe wani baki da ƙarfi.
Na masa luwaɗi.
Ka masa mene?
Luwaɗi.
Yaushe ka masa?
Kai da duka a kai ne. Kai bayani. Ya kwana 2.
Yaushe ka mishi?
Ya kwana 2.
A yaushe ne ka masa?
Da safe ne.
Da safe ƙarfe nawa?
Gaskiya ƙarfe 7 ne an fara fitowa.
Lokacin kai baka azumi ne?
Wallahi ina.
Kana azumi? Kuma ka masa wannan abun?
Wallahi.
Me yasa ka mishi?
Wallahi ba komai.
Da aka neme shi ba a same shi ba, ya gudu. Mahaifiyarsa ce ta bashi kuɗin mota ya gudu. Sai a je ya dawo Bauchin da yammacin jiyan. Da jin labari aka ɗana masa tarko aka kama shi. Ga jawabin da ya da bakinsa, yanzu haka an kulle shi a ofishin State Committee na Kobi. Idan gari ya waye za a kai shi police station na CID Bauchi. Allah ka mana maganin masu wannan mummunar ɗabi'a a duk inda suke. Rundunar sojojin Najeriya ta yi ikirarin kama mutanen da take zargi da kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram ne a jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar. Mai magana da yawun rundunar Jokoi Rabu, wanda ya tabbatar da BBC hakan, ya ce sun kama mutanen ne a wani masallaci da ke unguwar Hotoro a cikin birnin Kano ranar Asabar. Ya ce sun kama mutanen ne a wani samami da suka kai masallacin. A cewa suna ci gaba da faɗaɗa bincike da tattara bayanan sirri da zuma inganta tsaro a jihar ta Kano. Rahotanni sun ce wannan kamun ya tayar da hankulan mazauna wasu yankunan birnin na Kano. Wannan ne karan farko cikin lokaci mai tsawo da hukumomi suke sanar da kama wanda ake zargi da kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram a jihar Kano. A shekarun baya, birnin na Kano ya sha fama da hararen mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram, wanda suka taɓa tashin bam a babban masallacin da ke ƙofar gidan sarkin Kano da kuma wasu wurare. Rundunar sojin ta kama mutane ne yayin da ƙungiyar ta Boko Haram ta matsa da kai hare-hare, musamman arewa maso gabashin ƙasar.